Shayen ƙwayoyi. Na faɗi su da English jiya. Na farko na ce availability, na biyu accessibility, na uku sellability, na huɗu profitability, na biyar affordability. Waɗannan T T T T T guda biyar su ne awwalu ma yajibun taimaka ma ƙwaya a sha, a yi marisa, a lalace. Availability, samuwarta, ai an san da ita ne ai. In na san akwai ruwa a famfo, zan zo da bokiti na, saboda akwai mai availability. Ai kuna fahimtar turancin ko? To je ka koda akwai wannan samuwa ɗin, idan ba zan iya kaiwa gare shi ba, shine accessibility. Yanzu kaddara koda ga abinci amma an kulle, kusan babu ne ai, availability bai amfani ba. To ƙwayar shi mai sha, a'udhu billah, ya san inda zai samu ne. Na uku, abin da na kira sellability, wato selling. Kulura kalmar selling da turanci fuska biyu ne. Akwai sale, wannan suna ne, for sale. Sell abin noun ne, ba verb ba ne. Amma selling, sell, wannan fi'ili ne. I am selling water. To shine sellability, yiwuwar a iya sayar da ƙwayar, shine sellability. To wannan shi mai harkar yaɗa ƙwaya san zai sayar ne. In ka kasa dankali a bakin titi ba wanda ya taya, gobe ka sake kasawa, jibi ka sake kasawa, ya zama not sellable kenan, ba zai sayar. To harkar ƙwayar nan tana da kuɗi tsugugu ciki. Na huɗu, profitability. Idan suka sun san akwai riba ne ciki. Kana kallon sarakan shan ƙwaya, drug cartel na Colombia, ai sun yi kuɗi mai tarin yawa. Saboda tunanin akwai riba. Ka sayo kaya miliyan 30, ka sayar da shi a miliyan 15, riba ko faɗuwa? Ka sake sayowa miliyan 30, ka sayar naira miliyan 10, gara ka bar wannan business din, saboda babu profitability. To ƙwayar sun san akwai riba ne, kuma riba ta fuska biyu. Suna ganin riba samun kuɗi, riba kuma yaƙar arewa, musamman yaƙar Kano. An samu Kano ido, kusan da wannan, saboda albarkanta, saboda yawanta, saboda albarkacin malaman da Allah ya mata, da sarakuna, da 'yan siyasa su, da 'yan tsayayyu, da 'yan kasuwa. An samu Kano ido da kuma arewa generally. We are being targeted. Sai dai kash, mun ma farka, mun ma san ciwon kanmu, muna son junanmu, ba sai kyashi da hasada tsiya da tsiya ta ko ba. Shine abin da ke cin mu gaba ɗaya. Ga yaƙi ya tunkaro, 'yan uwa masu daraja. To wannan shine abu na gaba, profitability. Sai kuma na ƙarshe, affordability. Menene affordability? Menene afford? Iya saya. Ba na taɓa faɗin waɗannan abu guda biyar su na faɗa a tafsirin English jiya. Waɗannan biyar in ka kalle su, hukuma ki tsaya tsayin daka ki magance su, kuma Allah taimake ku da malamanmu da sarakuna da kowa da kowa a haɗu a yaƙi wannan musibar, don gaskiya abin na ci mana tuwa ƙwarya. Na ba da labarin Abu Maharaz kafin mu je ga tafsir. Abu Maharaz an ce gardi ne a irin tarihin da aka ba mu tun muna karatun risala a allo a gida, tun a zaure tale-tale. Aka ce Abu Maharaz gardi ne, masanin ƙur'ani gangaren, sai dai kullun ɗalibai kan tambaye shi kan matsaloli na fiƙihu, bai san fiƙihu ba. Shi dai ƙur'ani kawai ya yi kuri da kaza, abin da iya kenan. To sai ce, to ya zan yi da yaran nan ne? Sai ya samu labarin wani babban malami a Kairwan, Abu Zaid Kairwan. Sai je don ya nemi ilimi, wai shine asalin rubutun risala, haka dai aka gaya ma. To shine da ya je Kairawan, sai aka ce, to ai malam yana fada. Ya ce, malam a fada kuma? Sai abin ya sa darajar malam ta ɗanyi ƙasa a zuciyar shi. Ya za a ce malam a fada? Ya dai jure. To yana zaune, in takaita muku, sai ga ana shigo da tulun giya, giya, tulu tulu giya fi baiti sheikh. Ya ce, to ni na haƙura ma da neman karatu sam. Amma ya ce barin jira shi ya zo in ga meye dalili. Malam na dawowa ya mishi wani irin kallo, ya ce, kaji an ce giya a gidana ko? Ya ce eh. Ji ta ai baka sani ba ne. Sai kama hannun shi ya ce, zo mu je. Sai kai shi wato wani yanki na baya, backyard. Ya ga wani uba uban rami, tafkeken rami, wawa keke.
Yace to ga inda ake an tayi giya din. Ni limami ne, malami ne, ina da ilimi, yake gaya mai, kuma ina da kuɗi a hannu. Hanyar da nake yaƙar giyar, sai in je gun masu dafa ta, in ce duk tulu nawa kuke saidawa? In suka ce dirhami 10 ne, sun ce to ku dafa tulu 100, duk na sai su akan dirhami 30 30, duk yi musu kuɗi. Inda ba zan yi yaƙan ku ba, amma ina da makamin ilimi da dukiya. Kaji inda ƙwandala take magana. Allah kawo ƙwandala. Ai sai kun ce amin sosai. Kaji magana gaskiya. Ina fata an gane ko? To ya ce da haka nake yaƙarsu. Idan masu dama talakawa ne, in suka ji an ce tulu, ce a kai, muna sayan abu a 5, 10, a ce 30 ne, na fasa. To da haka masu fasawan sai yaƙe su. Amma kai ba ka da labari, ka zo ka zarge shiga wata malam, kai haƙuri. To ko da yake wannan method ɗin kuma yana da matsala, saboda su masu dafa ta in suka fanci zai saya, za su ci gaba da dafa kuma kenan. Ito amma dai iya na shi misali. Na ba ku misalin affordability kenan, shine su talakawan sai giya ta zamanto not affordable. Ai kun gane ko? Da haka ya yake su. Wannan shine bayanin a taƙaice. Allah ka samu dace. Za mu je zuwa ga aya ta 73. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla jalaluhu ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lallai waɗanda suka ce Allah wato ukun uku ne, shine na ukun fasalin nan guda uku, to kafirai ne. To menene wani abu? Shi suke kira Trinity. Trinity, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu Mai Tsarki, haka suke faɗa. To Allah ce waɗanda suka faɗi wannan kafirai ne, arna ne. Haka Ƙur'ani ya faɗa a cikin Alma'ida aya 73. Kuma wannan ba karantar Annabi Isa ba ne, a'udhu billah, abin da bai taɓa faɗin wannan magana ba. Masu kiran Kiristoci Masihiyun, Masihiyawa, kuskure ne. Almasihu ba shi da alaƙa da wannan magana tasu. Allah yana cewa a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini qalu subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi. A cikin Al-Ma'ida Allah ya ce Isa, eh, innaka anta alamul ghuyub, ya kai Isa, kai kace mutane su riƙe ka Allah kai da babarka abanni. Qala subhanak, ce Ubangiji ina an faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in na faɗa ya ka sani. Ta'lamu ma fi, ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke naka ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ibnu minkum. Ban ce da su komai ba illa ku bauta ma Allah shi kadai. To ma'anar wannan magana sai suka ce ai Allahu akbar, wai Allah ya bayyana kanshi ne ta hanya uku: ta hanyar shi kanshi Allah din, ta hanyar ɗan shi, ta hanyar ruhu. Wannan shine ukuntakar Allah. To wannan mummunan al'amari ne fa, kafirci ne baki kirin. Allah ce waɗanda suka faɗi wannan magana kafirai ne, in ji Allah. To kai musulmi ba zai yi ka zo ka ce da mai wannan magana daga a ce duk ɗaya ne ba, ai muna bauta ma Allah ɗaya. A wannan kuskure ne, ba daidai ba ne.
Taron da gwamnatin Kano ta kira 2022, zamanin tsohuwar gwamnati, da suka naɗa ni a matsayin shugaban tsara taron zama lafiya, kila kun san taron Kirista da Musulmi a gwamnatin Kano. Fastoci aka kira a yi daga abin. Ni ne na jagoranci zaman. To wanda aka sa shine kamar mataimaki na co-chair a Africa House muka zauna. Sai dinga cewa ai ga mu nan, ai we worship the same God, we are one. Ne kuma sun ce mm mm ba ɗaya muke ba, lakum dinukum madalla. Na dinga ya musa ce ba fa zai yiwu ba. Kaska daban, kifi daban. Kaska yar tudu ce, kifi mai amma ɗansu to. Na ce ba mu yarda da kudundune ba. Na ce abinda dai ya kamata shine abinda nake kira LTLT, learning to live together. LTLT, learning to live together. Musan da za mu zauna tare mu mutunta juna, amma a kul lakum dinukum. To za ka samu 'yan bokon da ke ta ai duk ɗaya ne, in ɗaya ne to ka je coci mana. Na shi kenan ba, in dai ɗaya ne. Ya Allah zai faice ma gaskiya ka zo kana wani abin da yake shirme da sunan boko? Ai ba daidai ba ne, gafarta malam. Ko me yasa kake shayin faɗin gaskiyar? Ka faɗa mana, mai kin kai ƙi ka mana, and so what? Ita gaskiya dama ita tana da makiya ai, duk inda ta shiga kuma. Sunnar Allah ce, ba inda kuma za ka yi. Haka kuma tana da masoya ai. To kasance cikin masu son ta. Saboda haka karka ji shayin cewa a'a ga haƙi musulunci shine addinin gaskiya, ba magana kaucewa. So da haka Allah ne ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirce. 1988, barin kowa da ku tarihi. Na hau mota daga Port Harcourt zan dawo gida Kano. A daidai Lafiya, capital ɗin jihar Nasarawa a yanzu, sai wani fasto ya miƙe a mota yana raba takaddu na jawabi game da Kiristanci. Kamar ni yake hari, sai maza ya miƙa. Ya ce tun da ka bani zan fa tambaye ka. Ya ce ƙwarai kuwa, ka tambaye. Na ce me kake nufi? Kuma takardun ta yi magana akan thalithu thalatha ne. Cewa ya Allah uku ne. Na ce ok, eh, Allah ɗaya amma yana da ɓangare uku. Na ce kamar ya, ban gane ba. Ya akwai ɓangaren ɗa, Annabi Isa ke, akwai ɓangaren uba, shine Allahn kanshi, akwai ɓangaren ruhi. Ka taɓa jin wannan magana? Allah ya ce masu wannan magana kafirai ne. Saboda me? Wa ma min ilahin illa ilahun. Ta ma shi ga abin da ya ce, kuma ne ya tinkara zai tallata kayan shi, bai san ya rashin sa'a ba. Na ce to ina son tambaye ka a hankalce, ba sai na ja maka aya ba. Yanzu Allah nan da yake da ɓangare uku, kuma kowanne sai da shi tukun Allah zai tabbata. Na ce an taɓa yin lokacin da Allah ya zama gurgu yana ɗan ɗingisa? Sai ce a'a. Na ce ni ma ai tambaya ne, an taɓa samu? Ai ba na ce ba ne. Sai ce a'a. Na ce to amma ai kuma ɓangare ɗaya na Allah an karya shi, shine ɓangaren da tunda an kashe Annabi Isa. Kuma sun ce an kashe shi ba? Sun ce an kashe shi, shi yasa suke da cross. An kashe shi, jinin shi ya zuba, jinin ne ya ceci duniya daga zunubi. Kamar da suka faɗa a cikin littafin John 3:16, Yohana 3:16 a cikin Bible. Nace to in dai har an kashe ɓangare ɗaya na Allah, kenan Allah ya zama gurgu kenan, a'udhu billah. Sai nace haka ne? To fa ai fa buhita alladhi kafar. Mun san me yace? To wai kai lawyer ne? Ce ni ba lawyer ba ne, amma abu ne a hankalci. Yace to zan baka amsa. 1988 har yau ba amsa. Matasa, ku koyi irin wannan hikimar, saboda duniya ce ta karatu da baka buƙatar rigima da kowa inda ilimi. Allah kuwa mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ke kawo faɗa. Yanzu na tura masa aiki ne ya kasa, ya bar aikin ya gudu balladan shi, ina jira har yau 1988, shekara nawa kenan? To har yanzu ba amsa. Yana raye ko ya mutu, Allahu a'lam. To Na ce to kaga wannan maganar shirme kawai kake. Mu ƙur'aninmu ya yi inkarin ukuntakar Allah, domin Allah ta'ala ya faɗa kamar da wakil Allah mai karanto, laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithata. Waɗanda suka ce Allah uku ne, ɗayan uku, Trinity, sun kafirce. Saboda me? Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu ilahin, abun bauta da cancanta, face abun bauta guda ɗaya, shine Ubangijinmu. Huwa Allah ar-Rahman ar-Rahim Malik Quddus Islamu, shine Ubangijinmu. Wa in lam yantahu amma yaqulun, idan ba su hannu, idan ba su daddara sun taka ma kansu burki ba, amma yaqulun, ba su bar abin da suke faɗi ba na cewa Allah da uba kaza kaza, to la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Wallahi sai azaba mai raɗaɗi, azaba mai ciwo sai ta rincaɓo akan waɗanda suke irin wannan magana, kafirai cikinsu. Saboda haka ya ku masu wannan magana, ku zo ku gane gaskiya. Ga addinin Allah nan, addinin Musulunci. Ba ka da mafita, ba ni da mafita in ba shi ba. Kirki ka ce to haka musulunci, yau Musulunci adalci. Ko da ka yi mu'amala da musulmi ya cuce ka ce haka musulunci, Musulunci bai ce haka ba. Kar ka ga 'ya'yan musulmi suna bara ka ce Musulunci ba haka ya ce ba. Yi ma kanka adalci, je ka ɗauki Musuluncin, ka samu malamai su gaya maka haƙiƙan, dan da wannan ake toshe wasu gabarin Musuluncin da kuma mummunan hali na wasu musulman su yi mu'amala da wanda yake ba musulmi kuma su cuce shi. Ana samun haka. To don Allah ya ku abokan zama a Najeriya, ku zo mu gudu tare mu tsira tare, mu bi Annabi Muhammad, mu bi addinin Allah, wanda Annabi Isa a cikin littafin John, Yohana, ya yi bishara kan bayyanar manzon Allah. Da lokaci sai ba ku su dukkanin chapters ɗin da kuma ainihin ayoyin, amma ba shi ne mahallinmu ba. Saboda haka iya ne Allah ta'ala yake cewa me? Idan ba su daddara ba, azaba za ta shafi waɗanda suka kafirci cikinsu, azaba kuma wadda take mai raɗe. Afala ya tubu qaratun? Allah ce afala ya tubun, shin ba za su tuba ba? Allahu akbar. Anya ba za su tuba ba ilallahi, zuwa ga Allah? Dama tuba zuwa ga wa ake yi? Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'min la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku muminai, da fata za ku rabota. Sai Allah ta'ala yake cewa shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfirunahu, ba za su nemi gafaran shi ba? Wallahu ghafur rahim. Kuma gashi Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Allah ka sanya mu minat ta'ibin wal mustaghfirin. Mal masih.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Aya 75 kenan daidai daga cikin wannan sura mai lamba 5, Al-Ma'ida. Allah ce mal masihu ibn Maryam illa rasul. Ai shi Almasihu, kalmar almasih kirari ne ga Annabi Isa. Shi ne wanda Allah ta'ala ya sa masa albarka cikin shafan da yake yi. In ya shafi makaho sai ya warke, gurgu sai ya daga. Shi ne masih a nan. To kuma dujal ma ana kiran shi masih, sun bambanta. Shi na dujal tun da shi la'ananne ne wanda aka shafe mai albarka, kun gane? Amma masihancin Annabi Isa shi zai shafa ne albarka ta sauko. Ka duba kalma ɗaya da ma'ana biyu, shawara da shawara. Na ba shi shawara ya nema maganin shawara. Yaya? Ko bu gane Hausa ba ne? Na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. Cikin biyun wanne kake so? To amma dai shawara shawara ce, spelling da kalmar gaba ɗaya. To amma sun bambanta ai. To wannan shine misali Almasih, Nabi Isa Masih mai tarin albarka.
Shi ko Dujal mai albarka wanda an shafe ta, ba shi da albarka. Dajjal kenan, the Antichrist. To shi Annabi Isa ɗan na Maryam bai kashe ba, ko ka ce bai kasance ba. Tsohuwar Hausa sai suke bai kashe ba, ma'ana bai kasance ba face manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, ai manzanni sun shuɗe gabanin shi. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyar shi mai gaskiya ce, siddiqa Nana Maryam. Kana ya'kulu ta'am, su biyun sun kace suna cin abinci, saboda Allah ya tabbatar maka da wato ɗan adamtaka ɗin su. Unzur, Allah ce kalli, kaifa nutlu ayat, inda muke musu bayanin ayoyin mu dalla kalla kalla, mun yi bayani daki daki. Thumma Manzur, amma sake kallo, anna yufakun, kallin da ake bakaɗa da su gabarin gaskiya. Ga hujja an yi bayani daki daki, amma unzur. A shekara ta 371 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ana ce da shi al'imam Abubakar al-Baqillani. Al-Baqillani khalifan wannan lokaci sai ce da shi, zan tura ka ƙasar Rome, ka je Byzantine abinan dynasty, ka kai saƙo gun ɗaya daga cikin sarakunan Romawa. To mutum ne da ya sha yin debate, munazara da malaman Kirista. Al-Baqillani ya kama hanya ya tafi. Malam, sai aka tara masa manya-manyan malaman Kiristoci waɗanda ƙololuwa ne wajen abin da suke kai. Yana sauka garin, sai aka ba shi masauki. Sarkin ya je ya zauna a kujerar mulki. Daga na aka ci da sarki yana so ya ganka. To su fa aurinsu in ka je sai kai mai sujuda. Shi kuma ya ce, to ai mun ba ma wani sujuda in ba Allah ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sarki ya ce wannan rigar da ka zo da ita irin ta musulmi ce, ba ma so mu ganta a nan, don za ka tsaya a gaban wanda ke wakiltar duniyar Kiristanci ne. Ce ko dai ku banni haka ko in koma inda na fito. Izza kenan. Kar ka taɓa narkewa ka bar manufarka inda mai kyau ce. Biyu kenan. To da suka fahimci wa iyakum, da ainihin suka fahimci ba fa zai juyu ba, sai suka ce da ainihin sarki, ai abin da za a yi, gate ɗin da sai an bi ta gate ɗin kafin aje gun sarki yana da tsayi. To sai aka ce to a rage tsayin gate ɗin. Kun gane hikimar? In ya zo dole siya kaji matsiyata, ai dole sai su juda. Wallahi suka mai da gate ɗan gajere saboda ya sauka. A'a, Baƙillani yana ce to na fahimce ku, sai juya ta baya, sai shigo da baya da baya da baya. Wato dai an ƙi a yi sujudar. Sarkin malam ya kule ya ce haza shaitan, ya kai ne shaitan nan. Ɗaya kenan. Na biyu, sai suka ce da shi, ku musulmi kuna da ƙabilanci. Sai ce kamar ya? Ya ce to amma ƙur'aninku ya ce kuna iya auren matan Yahudu da Nasara, ko kun hana mu auren naku 'ya'yan. Sai ce abu ne mai sauƙi, ai mu an ce mu auri matan Yahudawa don mun imani da Annabi Musa, matan Kirista mun imani da Annabi Isa, kuma ku imani da Annabi Muhammad, sai mu ba ku 'ya'yan. Ka duba malam, intelligence. Al-Baqillani kenan. Na uku, sai suka ce da shi, nan kuma babban malamin su ne aka kawo shi, yana tafiya jib, sai aka ce wannan shine sayyidu diyana a duniyar Kiristanci. Al-Baqillani sai ya gashe shi, sai ce ya iyali, ya ya'ya? Sai aka ce kaifa taqulu hada? Babban mutum wannan ka danganta masa mata da 'ya'ya, baka san mu muna tsarkake su gabar mata da 'ya'ya ba? Sai ce awo, amma kuka ce Allah na rada? La ilaha illallah. Wazirin shi Sai ce la ilaha illallah. Sai ce me kace waziri? Ce a mamaki kawai na yi, ba na musulunta ba ne. Malam hujja, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Can kuma sai aka yi tambaya ta izgilanci. To ai ga ta nan matar annabin ko an tuhume ta da zina. Saboda suna karatu ai. Suna nufin hadithul ifk. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Wanda suka yi manan Aisha ƙarya. Al-Baqillani ce tsaya. Mata biyu ne aka tuhume su da zina kuma ƙarya aka yi musu. Ɗaya tana da aure, ita ce matar annabinmu wanda munafukai suka yi kuma Allah ya kunyata su. Ɗayar kuwa bata ma taɓa aure ba, ita ce Maryam. Kun gane? Idan wadda take da aure an zarge ta da wannan aiki wanda duk ƙarya ne, dukkansu ba wanda ya yi. Wa ta fi cancanta da a tuhuma, mara aure ko mai aure? Ka wannan munazara an yi ta tun 371. Ko yi lissafin yanzu muna 1445 a kalandar musulunci, yau shekara nawa kenan? Shi yasa malam shi wato intellectual ability property ne mai matuƙar muhimmanci. Ka mallaki ƙwaƙwalwa mai buga mai kaɗawa wajen ba addini kariya. Amma sai ka ga yara yau misali suna da ƙwaƙwalwa wajen iya sace kuɗi a intanet. Eh? Kwakwalwa wajen shiga TikTok ana tsiwa ana rashin kunya. Ka ga yarinya fiƙiƙi fiƙaƙa mara kunya. Ka iske a shiga rediyo wai sojojin Maka suna zagi tsakanin 'yan siyasa. Wani ya zagi zagi wani misali. 'Yan siyasa ku ji tsoron Allah, kar ku kawo mana fitina cikin al'umma. Ku yi siyasa amma don Allah mai mutunci. Don Allah ku yi haƙuri, ku ba juna haƙuri. Malamai ku dinga bayani na gaskiya daki-daki saboda tsaftace siyasar da addininmu da kasuwanci da al'ummarmu gaba ɗaya. Sarakuna kuma haka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Wannan yanki mai daraja wanda jihadin Shehu Ɗan Fodiyo ya tsarkake, bai kamata mu sake shi a dinga samun haka ba. Kidnapping ya ishe mu. Yaro, yaro wai je daɓa ma uban shi wuƙa ya kashe shi. Ƙwaya. Haba jama'a. A kanan nan. Kuma ya ce ai uban shi yana aljanna, shi ya san wuta za shi. Ko ba ku gani ba ne? Malam, in ba ƙwaya ba ne, mece ce wani? Wallahi wani rahoto abin ya tsorata ni. Suka ce adadin shan ƙwayan da ake a Kano, har ma ana cewa a Najeriya kusan babu haka. Ko ƙarya suka yi, Allahu alam. Amma dai babu daɗi ne abun. Kuma hukumomin da suke yaƙar abun kamar wani lokaci suna ƙoƙarin su, wallahi muna musu tamsu addu'a. Amma lokaci akwai son zuciya. Shekaru 3 zan tafi Ghana, ina MM2 Murtala Airport, MM2 Lagos kenan. Sai ga wani yaro ma'aikacin NDLEA ya zo ya gaishe ni, na ce ya ce wallahi muna ta fafutuka akan maganar ƙwayoyin nan. Ya ce amma malam akwai wanda na kama shi da ƙwaya zai hau jirgi ya fita, na damƙe shi, na sa mishi ankwa, na kai shi inda ya kamata, ga kayan. Amma malam ko ka san bayan sati sai ga mutumin ya zo zai wuce. Ya kalle ni ce na you wey you catch last week, na me wey you catch last. Ai ni ka kama satin da ya wuce. To malam me zan yi? Na me wey you catch last week. Ni ne ka kama satin da ya wuce. Ma'ana ka kare amma na fita. A yanayi irin wannan abin sai ka rasa ya za ka yi. Allah al'azim. Allah ka kawo mana ɗauki, ka gyara mu, ka tsare mu. Maganar mu dai akan wannan ne, magana ta ɗanyi reshe. Araftun Albaqillani a ƙarshe sai babban malami ce kaga mutumin nan Iblis ne, yana gaya ma sarki maza maza ka mai da shi ƙasar musulmi, in ba haka ba Kiristanci na fuskantar barazana da irin wannan mutum tsakaninku. Wato hujjan ta gagara kenan. Wato harriqu wansuru aliyatakum in kuntum fa'ilin. A saboda samari ku tashi ku yi karatu, ku karanta Qur'ani da hadisai, ku faɗaɗa horizon na ilimin ku, saboda da ku Allah ke ɗaga addininsa. Allah ka ɗaga musulunci da ku. Wasunku da hikimarku ta hanyar wannan social media kuna ta aiki kuna yaɗawa, Allah ya ƙara muku albarka. Aya ta gaba.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Mun ƙara fassara ayar duka kuwa? Ayar da ta wuce mun fassara ta? Madalla. Ƙul, gaya musu. Yawa Jamil, mahaifiyar Annabi Isa Siddiqa ce. A cikin zuriya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Siddiqa Aishatu. Kirarinta kenan, Siddiqatu bintu Siddiq, zawju asdaqis sadiqin. Nana Aisha mai gaskiya, yar mai gaskiya, matar shugaban masu gaskiya gaba ɗaya, Muhammadu Rasulullah. Nana Maryam Siddiqa ce. To sun kasance ya kula suna cin abinci. Ai na ji mun fassara ai. Ka kalli yanda muke musu bayanin ayoyi, thumma Manzur anna yufakun. Ai mun fassara ai. Sannan ka kalli yanda anna da ƙaƙa yufakun ake bakatar da su gabarin hanya, ake baɗar da su. Ƙul, gaya musu, ata'buduna min dunillah, za ku bauta ma wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda baya iya mallaka muku cuta ko amfani. Wallahu, Allah, huwas sami'ul alim, shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. Aya ta gaba.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Aya 77, Sura ta 5, Al-Ma'ida. Ƙul, gaya musu, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, la taghlu fi dinikum, kar ku wuce iyaka ku yi shishige cikin addininku, ghairul haqq, kuna faɗin abin da yake ba gaskiya ba, ku ce Annabi Isa Allah ne, dan Allah ne, Allah uku. La, ana kiransa ghulu. Kar ku wuce iyaka cikin addininku. Wala tattabi'u, kar ku ke bin ahwa qaumin, soye-soyen zuciya irin na wasu mutanen, qad dallu min qablu, wanda dama can sun bace tun tun tuntuni, wa adallu kathiran, sun batar da da yawa cikin mutane, wa dallu, sun bace, an sawa'is sabil, gabarin hanya madaidaiciya. Lu'ina alladhina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Saboda me?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم إلى آخر الآية. An tsine mu waɗanda suka kafirce daga cikin Banu Isra'il, tsino kuma a harshen Annabi Dawud. Annabi Dawud baban Annabi Sulaiman. Haka ne? Da kuma Isa ɗan Maryam, ma'ana Allah ya tsine musu a harsunan waɗannan manyan annabawa guda biyu. Menene dalili? Zalika bima asau, zalika dalilin tsinuwar, bima ai bi sababi isyanihim. Saboda sabon Allahnsu da taurin kai, shi yasa astaghfirullah, dogewa kan sabo hadari ne. Mugun abu ne. Kana fadawa sabo, maza ka tuba. Tunda ka san baka fi ƙarfin shedan ba. Ita ma kuma ka fi ƙarfin shi da istighfarinka da tubanka wallahi. Da kai ce ne astaghfir, saboda mutuwa na iya zuwa. To su ba haka suke ba, za su yi su yi su yi su ce to menene? Har ka iske mutum na tallata sabo baya jin kunyar Allah. La, saboda haka sun kasance wato zalika bima asau wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance ya'tadun ay yata'addawna al-hudud, suna wuce iyakar Ubangiji kenan.
Sannan kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance la yatanahawna, ba sa yin hanayya su hana junansu, ko ka ce ba sa hannuwa gabarin munkari da suka aikata. Menene munkari? Duk abin da shari'a ta yi tir da shi sunan shi munkari. Kaga giya munkari ce, zina munkari ce, kisan kai, caca, luwaɗa, uzubillah, sata, girman kai, munkarat shine munkari. Menene kishiyar munkari? Ma'aruf. Azumi ma'arufi ne, sadaka ma'arufi ce, tilawa qur'ani ma'arufi ce, tsayuwar dare, sada zumunta. Saboda haka gwagwarmaya ce tsakanin munkari da ma'arufi. To su waɗannan mutane cikin abin da ya sa aka la'ance su, sun kasance ba sa hana munkari ga barin aikata shi. Labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kathiran minhum.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Tara kathiran minhum, kakanga ko zaka ke ganin da yawa daga cikinsu, yatawallawna kafaru, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar waɗanda suka kafirta. Ashe kenan idan kana da jibi, kun san jibi ko? Shine dangantuwa ga wani. A ce wani yana da jibinta, ko ka ce yana da jibi da wani. Jibinta shine alwala'u wal bara. Dole wala'inka ya karkata zuwa ga mu'mini duk inda suke. Ba ruwanka da ƙabilarsu ko garinsu ko ƙasarsu. Ba Yahude in ya musulunta a yau, ɗan uwanmu ne. Ba Ƙureshe in ya kafirce dangin annabi ne, ba ruwanmu da shi. Ba haka ba ne? A to ba ga Abu Lahabin ba? Ba ma ba Ƙureshe ne kaɗai ba, baffan manzon Allah ne, amma ɗan wuta ne. Tabbat yada abi wata. Salman al-Farisi ba mutumin Farisa ba ne? Abdullahi bin Salam ba ba Yahude ba ne? Da ya musulunta fa shi kenan. Saka shi musulunci ba ruwan shi da ƙabilanci, a ina gaskiya take. Kai ɗan tafiya ne, ya khalas yalla. Saboda haka ya'ani Allah ta'ala ya ce ne sun kasance ba su hani ga barin aikata mummunan abu. Ko? Fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Kakan ga da yawa daga cikinsu yatawallun kafir, suna jibintar wanda suke kafirai. Kuma jibintar kafiri, kila ka ce to malam ni abokin harkar kasuwanci na wane ne, Mr. Michael ne, Mr. Sai muka ce wa yana ka harka da kafiri? Ai abin da ake nufi alaƙa ta kasuwanci, karatu a wuri ɗaya tare kuke karatu, wa zai hana ka wannan? Tafiya ta haɗa ku, musamman zama irin na Najeriya. Ai zama ne aure na ne mai daɗi, ai ba bin rigima ba ne. In dai muka tsara addininmu, lakum dinukum waliyadin. Shikenan. Duk abin da zai ƙetaro ya shigo maka karantar ka ce a'a, wani mu yi abotanmu amma kar mu shigo da'irar addininmu da naka da nawa. Amma wajen aiki mu haɗu. Yanzu ka ɗauki misali, da yawa akan zo a yi mana tambaya, shi malam ina aiki ne, to shi ne wani ma'aikaci ya mutu, aka ce duk ma'aikata a ma'aikatan kowa sai ya ba da karo-karo na bikin binne gawan shi da za a yi coci a garinsu. Muka ce ai haramun ne, bai halatta. Me ya jibinka da wannan? A saboda ni ma'aikaci ne. To ai kai ma'aikaci ne, kafin kasancewar ka ma'aikaci ai kai musulmi ne. Me yasa kake da rauni ba za ka ce a addini na ya hana ni ba? Gaya musu mana. Kuma a ina ne aka ce sharaɗin aiki ne sai kai haka tukun? Ba sharaɗi ba ne, rauninmu ne ya yawa. Kuma in za ka faɗa sai ka yi faɗa, sai ka ce sir, I'm sorry, this is against my religious belief. Tsarin mulkin Najeriya ya amince in yi addini na, kuma ni ma in nawa ya mutu ban ce ka bayar ba in addinin ka ya hana. Dan Allah ba zauna lafiya ba? To sai ka ga musulmin ne zai ce a ai so muke a zauna lafiya ai haka. Baka fahimci ma'anar zama lafiya ba kenan. Ka zauna lafiya da su, ka samu rashin zama lafiya da Ubangiji, sai ka zaɓi makanka. Ina hankalin mu yake misali? Araftum? Saboda yani ya jama'a, Yani jibintar wanda suka kafirce, labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da rawukansu suka gabatar musu, an sakhita Allahu alaihim. Ka ɗauki misali Black Friday da ake yi, bakar Juma'a. Na'am, duk satin ƙarshe na watan Nuwamba na duk shekara ake Black Friday, bakar Juma'a. Mu Juma'ar ba baka ba ce, Juma'a fara ce tas mai haske. Kiran Thanksgiving Day, biki ne na coci, ana maraba da Kirsimet. To kai mai haɗa ka da wannan bikin? A dalilin wannan ne kaya ana karya farashi da yawa. To kaji inda kwaɗayin mu ya zo, ana zuwa saboda karyewan farashi ne. Akwai masu rasa Juma'a a lokacin Allah kuwa. Farko raya bikin kafirai ne, kuma kwaɗayin abin duniya sai ka rasa sallarka. Abin da muke cewa, mu tsaya kan karantar addininmu, ba ka rigima da kowa, amma ka iyar da saƙon. Za mu je lahira ai Allah zai yi hukunci, tun da gaskiya ɗaya ce. Amma ka tsaya kana wani shawula-wula, ka raba kafa, Allah kake raba ma kafa? Ba daidai ba ne. Musulunci bai hana ka abota da kowa ba, ya ce ka yi ma kowa adalci, amma akwai red line, red line da ba a cross. Ka san da wannan. Allah ka samu dace. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, wato saboda abin da suka yi, tir da abin da suka gabatar ma kansu, an sakhita Allah alaihim, har gashi Allah ma ya fishi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma cikin azaba za su kasance madawama, ba fita daga cikin azaba. Za mu iya samun aya ta ƙarshe? To.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Barakallahu fi. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya. Wallahi da sun kasance suna imani da Allah da kuma annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sun yi haka, an gane ko, wa ma unzila ilayhi, da kuma sun imani da abin da aka saukar zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, mattakhadhuhum awliya, da ba su riƙi kafirai masoya ba. Kenan riƙon kafirai, ka fifita su, duk sirrin musulmi ka ba su, duk wani appointment a ma'aikata ka fifita su, wajen appointment duk ka ba su, ka bar musulmi. Kuma wajen ba musulmi ba ka zalunce su ba ne, ka karkata zuwa gare su ne. Shi ke nuna imaninka game da Allah da manzan Allah na da rauni, in ma akwai imani. Mumini in ya samu mukami shi baya zalunci, yakan yi ƙoƙari ya zamanto ya ba da abu daidai. Amma su wal kafiruna humuz zalimun. To sai ka kwashe sirrin musulmi ka kai musu kaza kaza. Ba a haka, dan uwa. Domin in mutum yana da imani, mattakhadhuhum awliya. Mushkilar walakin kathiran minhum fasiqun, sai dai mafiya yawa cikin su fasikai. Allah ka tsare mu da fasikanci. Ƙarshen darasin mu, muna kira ga shugabanninmu, gwamnatocinmu, to Allah a taimaka, matsalar wuta ta addabe mu. Ba wuta, ba ruwa, kuma a wannan lokaci mai wahalan gaske, makogoro duk abu shekin, wallahi malam, ba wuta. Don girman Allah a kalli wannan matsala, a gaggauta samar da wuta da ruwa. Muna cikin damuwa. Haka su ma bododi a buɗe su, don mun fahimci kamar buɗewan zai zama alkhairi, saboda idan rufe boda ɗin don cimma wata manufa ne mai kyau, to tambayar manufar da ta sa aka rufe, an kai gare ta? Allahu alam. Babu kuma inda aka fi shan wahala sama da mu arewan nan. Ke ko Allah karɓi ibadanmu, kowa da bukatunsa Allah ka biya mai. Ya Allah, bayinka ne nan, mun zo bauta maka don jin magana ka, kowa da buƙata Allah ka biya mai. Kowa akwai abin da yake jin tsoro, kafi mu sani, Allah ka aje mai abin tsoro. Ya Allah, kasuwancin mu Allah ka gyara mana, siyasar mu Allah ka gyara mana, shugabannin mu Allah ka taimake su, masu kuɗin mu 'yan kasuwa Allah ka sa albarka cikin kuɗin su, matasa masu wannan aiki na yaɗa sako Allah ƙara muku albarka, Allah ƙara muku juriyan halartar majalisi.
Irin wannan. Allah kar ka samu yi kishirwa na banza. Allah kar ka samu hana ido bacci babu lada ya Allah. Ya Allah, ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Samarin mu Allah ya haɗa ku da mataye na kirki. Haka ji amin ya karu ko? Subhana rabbika rabbil Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bari a cire.